Yo in kai aikin ka kenan dai ɗiban ruwan aiki, ba magana aiki in dai ba da mata faɗi ba.
Da safe ake maza a wawa ɗiɗɗi ba, amma da rana ko ƙarar babu, saboda da ya an cire za a sa ba ma zai taru ba a cikin kwatamin.
Da ba ruwan daga sati sati jaki raƙumi zai sha ruwa.
Haka muke tun iyaye da kakanni, haka muke.
Tun ba a ɗaukowa da jaki a ka muke ɗaukowa gwadama.
Tun jiya magariba da kawo layin, wai sai yanzu ma layin nawa ke zuwa.
Masu kallo, nan da kuke gani unguwar Ban Dutse kenan da ke ƙarƙashin garin Jinjimawa a ƙaramar hukumar Bichi ta jihar Kano. Fiye da shekaru 60 jama'ar waɗannan ƙauyuka suka tattare tare da sadaukar da lokutan su na awanni 9 a kullum wajen safarar neman ruwan da za su shayar da jikinsu. Wannan famfo na tuƙa-tuƙa, mutanen yankunan ƙaramar hukumar Bichi da wasu yankuna na ƙaramar hukumar Kunci su ne suka tattaru tare da jingina rayuwarsu a kansa, wajen da ake shafe fiye da awanni 5 kafin samun ruwan sha, bayan awanni 3 zuwa 4 kafin mutum ya riski wannan famfo daga wasu ƙauyukan da suke maƙwabtaka da shi. A wannan gari da kuke gani an rufe makarantu sanadiyar mayar da hankali da yara ke yi wajen neman ruwan sha, ko da a cikin garin kakaf mutane huɗu ne kacal suka iya kammala makarantar sakandare, su ma saboda suna da mataimaka waɗanda suke taimakawa iyayensu wajen neman ruwan da za su shayar da jikinsu. Mutane da dabbobinsu na amfani da wannan ruwa, idan ta yi kamari ma sukan yi amfani da na kwatami wajen shayar da kansu da kuma dabbobinsu. Matashiya TV ta zaƙulo wannan waje tare da zuwa kafa da kafa domin ganewa idanmu wajen da ƙauyuka sama da 30 suka raja'a da wannan famfo na tuƙa-tuƙa domin samun ruwa abokin rayuwa. Ga wasu daga cikin mutanen yankunan da muka samu zantawa da su yayin da muka riski wannan famfo.
Haka muke tun iyaye da kakanni, haka muke. Kai ma babu iyaka, wanda duk baka kaga a ƙasar Beli suna zuwa nan, ƙasar Tofawa suna zuwa nan, nan yankin Kuku, kai wannan gajeren ma ƙasar Kuku yake. Nan tsakanin Dutsen Ɗoro ku sai ka ƙetare Jinjimawa, kan nan kashe Dutsen Ɗoruwan ma, baje ma suna zuwa nan gari. Kai mun kusa daga she bakwai masu ɗiba wannan rijiyar nan.
Idan ka zo da ƙaramar jarka, ka zo da alfarma gidanka ba na yin sallah, to za a iya baka dan ka ɗan tsaya rabin awa ko awa ɗaya, ɗan baka jarka ɗaya ka tafi. Yanzu ne ma ɗan ɗiban dare saboda ba a gani duhu wanda yake ɗan gudanarwa daga can ya tare a ramin. Da safe ake maza a wawa ɗiɗɗi ba, amma da rana ko ƙarar babu, saboda da ya an cire za a sa ba ma zai taru ba a cikin kwatamin. Kuma nan da kake gani yanzu nan ka ga yaran nan gaba ɗaya da kake ganin su, sama da yara 100 a nan gurin, ba wani ɗan firamare ko guda ɗaya saboda halin nan da muke a ciki. Yanzu mun ji magana gwamnati tana magana ilimi dole, wai za su rufe ma makarantu firamare. To mu na a garin Jinjima in za su rufe ma fala sha'a, kuma ba mu da ɗan sakandare. Yanzu 'yan sakandaren da muke da su a Jinjima gaba ɗaya ni iya sani na mutum huɗu na sani. Yanzu suna ikirari wai za su rufe makaranta saboda ba ɗalibai. To me za su, ɗaliban me za su je ga inda suke karatun su nan wajen ɗiban ruwa? Tsoho bayan da za a yi ko me za a yi mai a ce zai bar yaron sai ta firamare ya bar gidansa ba ruwa, ba zai yiwu ba. Kuma gwamnatin mun iya ƙoƙarinmu, mun iya ƙoƙarinmu, mun yi ga siyasar, amma duk a banza. Ba a san da mu ba, amma an polio ta yi ko zaɓe gida-gida duk sahara nan da ka gani. Saboda sun rena mana wayo ma, mata ne an suka zo masu polio higa ma gida suke ba su sallama ba, wai ka ɓoye yara. Shine kawai ci gabanmu da gwamnati polio, ba abin da muke amfana da gwamnati sai polio.
Eh, tun daga sallah da ko da muka sallah na to.
Sai yanzu ka zo nan?
Eh, yanzu na zo nan.
Wace sallar?
Asuba.
To kuma yanzu zuwa yaushe zaka ɗibi ruwa?
To yanzu tun da dai na zo, in Allah taimake ni nan zuwa da azahar zan samu. Yaran mu hakikan ba sa zuwa makaranta. A ba sa zuwa dai, namu na dai ba sa zuwa.
Me yasa?
Saboda neman wahalar ruwa, saboda neman ruwa. Yo in kai aikin ka kenan dai ɗiban ruwan aiki. Ba magana aiki in dai ba da mata faɗi ba. In ka tafi ɗaukar ruwan nan kai a nan aikin ka ya ƙare. Da muka samu wannan ne da muka mata yawa shine in ka kawo layi yau sai gobe za ka ɗiba. Suna ɓata awa 2.5, awa 3. In jakin ka ba a zuwa kawai, in jakin ka ba mai sauri ba za ka su kuwa, ai sai an ganka. In ba ka da ƙarfi za ka sai jaki mai ƙarfi wanda za ka su kuwa, sai an ganka. Ga jakai sun yi kuɗi, kaga dai jakunan namu da kuke gani dole ta sa ko gona ce za ka jingina ka sai gona, ka sai jakin. Yanzu wannan jakan da ta zo nan ni na so ta, gona ta da ubana ya ba mu na sai 150,000, abin da so jakar 120,000 saboda ɗaura.
Zuwa ɗan bushe sai mun yi awa 3 ma ba mu je ɗan bushe ba, in dai a ƙafa za ka tafi. Gwada ma sai ka yi awa 3 in dai a ƙasa za ka tafi. Da ba ruwan daga sati sati jaki raƙumi zai sha ruwa, daga sati sai sati.
Tun ba a ɗaukowa da jaki a ka muke ɗaukowa gwadama. Mu zo ba aje har aka yi soma dabara ana ɗaukowa a jakuna. Ka gani ko? Har yanzu Allah ya kawo wata wadatar abin hawa, wasu su sa babura su ɗauko. Yaushe kai kana tafiya da kai zaka je ka ɗauko ruwa, sai yaro.
Daga cikin yara da muka riske su a wannan waje domin ɗiban ruwan sha, wasu sun bayyana mana cewar ko da makarantar firamare ba sa zuwa sanadiyar aikin ɗaukar ruwan da suke yi a kowace rana.
Ni kaɗai ne nake zuwa gidanmu.
Jarka nawa ka zo ɗiba yanzu?
Biyu.
A me ka zo?
Jaki.
Ɗiban ruwa na zo.
A me kika zo?
A jaki. Ƙarfe 7 na safe.
To yanzu zuwa yaushe zaki ɗiba?
Kafin 5 na ɗiba. Rafi. Tun da safe.
Kina zuwa makaranta?
A'a. Na zo ɗiban ruwa.
A me ka zo?
A jaki.
Mai unguwar Ban Dutse a yankin garin Jinjimawa a ƙaramar hukumar Bichi ya bayyana yadda suka shafe shekara da shekaru gwamnati ta yi burus da lamarinsu, duk wadda cewar sun sha kai kokensu ya fi sau shurin masaki domin a kai musu ɗauki akan batun ruwan sha ta yadda za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, amma har wannan lokaci gwamnati bata waiwaye su ba.
Haladu Adamu mai unguwar Ban Dutse. Ni dai haka yanzu tun jiya na turo layi na ya gani ni jiya gidanmu ma haka aka kwana ba a yi abinci ba. Ba ma amma wanke ma awa 4 ni na san koran nan daga gidana ma da suka taho a nan din ma ina ga sun ɓata kamar awa 5 ma ba su koma ba. Wallahi wallahi komai dare in ka zo na za ka da mutum iya kwanan da za a yi a nan ake kwana akan. Nan kuka da kake faɗi, mu kuka mun je ƙaramar hukuma, mun je har mota mun yi mun je. Ba a biya wani buƙata ba. Ba za a ce ma dai ga iya wanda suke zuwa nan gurin ba. Tunda an haɗu da na wancan ƙasa sun zo, wancan ƙasa sun zo, wancan ƙasa ma sun zo, kaga ba halin ka ce a'a a'a daga iya dai ka gani, to ka gani ka gana wa idonka, kaga wannan ma amfani ake da shi. Wani suna cewa dabobi, wani kuma suna ina ƙarfi ga mutane. To an kai shi gidan ba ruwa, ya za ka yi? Da ya ɗan kwanta sai ka sha dole.
A ƙoƙarinmu na ganin mun baiwa kowane ɓangare haƙƙinsa, mun tuntuɓi mahukunta da lamarin ya shafa domin tabbatar da adalci da daidaito, amma haƙar bata cimma ruwa ba. A don haka suke mika ƙoƙan baran su ga ɗaiɗaikun mutane da masu hali, musamman a wannan ranar ruwa ta duniya ta shekarar 2022, domin ganin sun samu albarkacinta daga gare su. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.